Amfanin ayaba guda 12 a jikin ɗan adam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka. Idan yau kuka fara ziyartar wannan tasha, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ta inda idan mun ɗaura sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Amfanin ayaba guda 12. Za mu fara da na ɗaya. Ayaba takan taimaka sosai wajen kiyaye lafiyar ƙoda ta yadda take ƙanƙanta tura calcium zuwa fitsari da ƙarantar rayuwar kamuwa da tsakuwar ƙoda. Kamar yadda bincike ya gano, cin ayaba yakan rage hatsarin kamuwa da kansar ƙoda, ta yadda aka sami mata wanda da suke cin ayaba sau 4 zuwa sau 6 a sati, yadda suka nesanta da kamuwa da kansar ƙoda sama da waɗanda ba sa ci ayabar kwata-kwata ma a rayuwarsu. Wannan ma sinadari da dama da suke cikin ayaba sun sanya tana iya kawar da matsalar ulcer kai tsaye. Galibin ayaba, har da karkasuwar nau'o'in duk, tana ɗauke da sinadarai kala-kala daban-daban. Akwai ma doguwar ayaba wacce yawancinta Inyamurai muke ganin suna sayar da ita, ba a iya cin ta sai a soya ta, ma'ana agada kenan, ko kuma a gasa a wuta. Mukan ga ana sanya ta a cikin abinci kamar shinkafa, a sanya ta kamar yadda ake sa doya. Abu na biyu shine wani abin mamaki, ayaba hatta a gona ba ɓawonta yana da amfani, don kuwa takan zama taki idan aka kai ta can kenan, maimakon a riƙa zubar ƙwara a kai shi can inda zai iya aiki da shi don abinci ya samu abinci. Ma'ana ɓawon ayaba ana yin sinadarin taki da shi sosai. Haka dai ayaba take ci gaba da amfanar al'umma. Ayaba takan taimaka yadda ciki zai sami sauƙi wajen narkar da abinci da aka ci, don ta ƙunshi starch wanda ke samu a cikin carbohydrate. Ba shakka yakan taimaka wajen rage ƙiba, ta yadda jikkuna za su fara ɗiban wannan starch ɗin a hankali. Sannan mutum zai iya riƙa jin cewa ya ƙoshi, sai ya rage gabzar abinci. Ayaba takan sauƙaƙa da hauhawar jini don tana da potassium, shi kuwa yana da mahimmanci wajen wancan aikin. Abu na biyar shine zai yi kyau mutum ya sanya ayaba a matsayin ɗan abin da zai riƙa jefawa a baki lokaci zuwa lokaci kafin a ci abinci. Ya fi mutum ya ci abin da zai ƙara masa ƙiba. Idan ya ji wata 'yar kasala, sai ya janyo guda ya kaɗa a baki, ma'ana sai ya jawo guda ya ɓare ya ci a baki, ko kuma ya juice ɗinsu ɗauke da caffeine, musamman yadda ta da kuzari sosai don dacewa da lokaci zuwa lokaci, kamar mutum yana wajen aiki ko kuma tarurruka, don ya ɗauki dogon lokaci yana kallon talabijin. Ayaba takan kusan zama wajibi ko don lafiyar hanji. Ayaba ƙwara ɗaya tal za ta iya yi wa mutum maganin basir, don tana da wani nau'in fibers na musamman wanda yake taimakawa hanji wurin aikin shi. Wannan magani halattacce ne, ya fi ƙara lafiya sama da magungunan bature, musamman wanda suke da side effects. Banda wannan kuma, ayaba takan sanya kwanciyar hankali ta da daidai dai takan sanya kwanciyar hankali da daɗin rai.
Domin tana da sinadarin tryptophan, wanda ɗaya ne daga cikin sinadarin da suke natsar da mutum da ba shi da kwanciyar hankali, da haƙiƙa ta daidaita tsarin protein a jiki don ba wani mutum cikakkiyar sakewa. Abu na gaba shine, inda a ce mutum zai riƙa cin ayaba sau uku a rana, wato wajen ƙari da wuri kalar cin rana ko na maraice, ko potassium ɗin da ke cikin ta zai ƙarfafa ƙwaƙwalwarsa. Don ɗalibai kuwa yakan fi amfani, don hakan ƙara musu concentration sosai a lokacin ɗaukar darasi. Abu na gaba shine, game da mata masu ciki kuwa, ayaba takan taimaka don tana da fa'ida ba ƙarama ba ga mai juna biyu, musamman lokacin da take jin laulayi ko tashin zuciya wanda ke yawan faruwa in cikin yana ƙarami. Sannan ayaba za ta iya taimaka musu wajen ganin glucose ɗin da ke ciki jininsu bai nemi ƙaruwa ba, takan kuma lura da yanayin zafin jiki. Abu na gaba shine, sai kuma zancen cizon sauro. Wani nau'in sauro ya cije shi, wani idan sauro ya cije shi yakan sa shi ya ji yana hula-hula, kamar yana jin yanayi na zazzaɓi. To a ɓare ayaba a sanya ɓawon a wuri don yakan magance ƙaiƙayi da wurin yakan yi shi na wannan ya fi aminci sama da magungunan da mutum zai yi ta shafawa. Ma'ana akan samu ɓawon ayaba a shafa a gun da yake ƙaiƙayi. Ayaba takan taimaka kuma wajen magance ulcer, ta kuma riƙa kafin hakan, domin takan taimaka wajen ƙanƙanta acid ɗin da abinci yakan bari a tumbi ta wajen daidaita acid ɗin narkar da abinci a wannan sai ka ga ya yi maganin matsalolin tumbi da dama. A nan za mu dakata dangane da wannan amfanin ayaba da muka kawo muku a wannan tasha mai albarka. Sai a tara da mu a sati na gaba domin jin yadda za ta kasance a ci gaba da kawo muku fa'idodi da muke a wannan tasha mai albarka. Kar ku manta da subscribe da ƙararrawar sanarwa. Mun.